Anisa, hoton Sadiq ɗina nake gani akan wayarki. Me hakan yake nufi?
Idan baki ga hoton yaya Sadiq a wayata ba, nawa kike so ki gani?
Ai gani ne kamar babu alaƙar haka.
Yaya ba zan so yaya Sadiq ba?
Ai ke da bakin makara.
Na makara?
Ƙwarai kuwa.
Ai ni ba zan taɓa makara ba har abada.
Wai wace ce wannan?
Ƙanwarki Anisa.
Kin san me kike faɗa kuwa?
Na daɗe ina kallon shi a matsayin mijina.
Ni da mijin yayata.
Ina so ki sani, ki shirya fita daga cikin gidan nan domin ni ce zan shigo.
Aure shine martabar dukkan wata ƴa mace.
To laifin waye?
Waye farin cikin ki Anisa?
Mijinki. What?
Ba gaskiya ba ne. Me yasa?
Menene ribar ha'inci da kuma zamba cikin aminci? Ribar rai shine bukatuwa da sirrin da yake cikin zuciyarsa. Cakwakiya da bindiddigi da kuma neman ganin baƙin uwarta shi kanta da halaka. Ni da mijin yayata.
Me yake faruwa ne Aisha?
Na shiga uku.
Haba Aisha.
Kuma burina dab yake da cika.
Matuƙar ta kusance ka, ni ce suna ajalinta.
Bai kamata ka sani ba.
Saboda me?
Ba na buƙatar su.
Bayan ga komai din na gani akan fuskar ki.
Wani irin al'amari ne haka mai mahimmanci?
Tabbas akwai wani abin da yake faruwa.
Yanzu ki jefe ni da kalmar hauka.
Me yasa kike so ki dinga mai da hannun agogo baya ne?
Saboda kawai na furta sirrin raina?
Ƙanwarki.
Dole ki fita daga gidan yaya Sadiq, ni kuma na shiga.
Mahaukaciya.
Ni da mijin yayata.
Ba za ta taɓa bari wata matar ta zo gidan nan ba.
Ga ka ga ta nan.
Anya ko yarinya na cikin hayyacinta take?
Kai ma tunanin naka irin naka ne? Ki san ko yake faɗa?
Na sani.
Sadiq ne fa.
Cewa ku kawai ne ka aure ni.
Yasa.
Ko ta halin kaka.
Yiwuwar abin da ba zai taɓa yiwuwa ba har abada.
Me yasa?
Wannan yake damu ki ne?
Tabbas ta haukace.
Fita ce!
Ni da mijin yayata.
Ka sani, ni ma na sani.
Me yasa zaki ce haka Aisha? Duk abin da ka kasa ɓoyewa to lalle girman sa ya kai a jami'ta. Wannan wace irin tambaya ce haka? Ta cika mahaukaciya.
Wai me ke damun ki ne Anisa? To hauka ne ke damu. Na shiga uku.
Mahaukaciya sha sha sha. Kar ki sake ki kai ni bango.
Ko ku yadda ku bani shi a cikin salama, ko kuma ku bani shi a cikin tsiya da tsiya.
Me kike nufi?
Mashirin wannan shirin Musa Adam Ramos, ni da mijin yayata.
Kuma kai kaɗai nake jin a raina zan iya aure a duniya.
Ba zan taɓa zama mijinki ba.
Zan tare a cikin gidanka a matsayin matarka.
To shi ya san me yake yi.
Tana da ciwon hauka ne?
Idan farki kike ki farka. Ba za ki taɓa samun Sadiq ba.
Ke ma kina kallon ta ne a matsayin hauka?
Da ki auri Sadiq na rantse da Allah gwara ki yawo tsirara.
Kun subscribe ku danna ƙararrawa a tashar suna Rayuwa 24. A nan ne kadai za ku fara kallon wannan ƙatatan shirin Ni da mijin yayata.
Babu alkhairi a tare da ke ko kaɗan.
Ra'ayin ki na banza da ki.
Ta ɗin banza. Anisa kawai nake son gani tana ina.
Wanda ya ba da umarni Usman Adam.
In dai ba ta janye hankalinta a jikin mijina ba, wallahi tallahi ni ce ajalinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma za a yi ta ta ƙare.
Ni da mijin yayata. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Ni da mijin yayata.
Shi ne me? Ni ne zan aure ta da zarar ta fito.
Bishirin kuma kallata fina-finan Hausa duba da cewar mun tafi hutun dogon zangon kashi na ɗaya.
Wallahi ko zan haukace.
Ba za ki taɓa samu ba.
Zan same ka.
Tabbas kin samu matsala Anisa.
Matsala ba 'yar ƙarama ba ma.
Wai me yake damun ki ne? Ido na idon Anisa, wallahi zan iya aikata komai.
Ba zai yi ba.
Tabbas zai yi.
Yanzu kan mun shirya tsaf domin kawo muku kashi na biyu wato season 2 kenan. Kar ku manta cakwakiyar da ake cin amana, gargaɗi irin ta sirri, sannan kuma ga hannun dama yana kaiwa hannun hagu cafka. Ni da mijin yayata.
Saboda ni ne zan aure ki. Ƙwarai kuwa.
Na karɓi Sadiq a matsayin ƙaddarar soyayyata.
Fitar min daga gida. Fita na ce.
Zan fita, amma ki sani zan dawo, kuma idan na tashi dawowa ba ni kaɗai zan dawo ba, zan dawo ne tare da 'yan rakiyata, ina gaba suna bin bayana da guda a matsayin matar gidan nan.
Duniya hayaƙinta babarin ta riba ce.
Ba abin haushi ba ne Anisa, soyayya ce.
Soyayya?
Of course.
Ai kuwa kana tare da wahala.
Na shirya.
Ba za ka taɓa samun Anisa ba.
Zan same ta.
Ta yaya?
Ni da mijin yayata bata bar su ba a nan gurin, ta fiɗe fiɗarta bata bar su ba a gurin, ta ɗauki kalamanta bata bar su ba a gurin, ta fiƙe fiƙarta domin suka sara suka tsakaninta da yayarta duk dai a cikin cakwakiyar gida ɗaya. Ni da mijin yayata.
Lokaci kawai nake jira.
Ƙarya kike Anisa.
Haka kike gani ko?
Ya fi ƙarfin mallakarki.
Sai ta da jijiyoyin wuya kike yi.
Ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa a tashar mu mai suna Rayuwa 24. A nan ne kadai za ku fara kallon wannan katatan shiri, Ni da Mijin Yayata. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Na haka sai ku tara Ni da Mijin Yayata. Mashirin wannan shirin Musa Adam Ramus, wanda ya ba da umarni Usman Adam.